Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yanzu yau za mu ɗora a kashi na 38, inda Nafisa ta ce ba na tunanin Nana za ta tsaya wani waje. Nanan da Allah Allah take a tashi ta nufo hostel, ba na tunanin za ta tsaya a wani waje gaskiya. Mu dai yi addu'a Allah isa idan mun fita mu ganta. Suna dosowa fa shine suka yi mugun gani. Namiji ya ja wa Nana hijabi, saura kaɗan ta faɗa kan shi. Ba ka jin komai a cikin kicin ɗin sai shewarsu. Zaro ido suka yi baki ɗayansu, suna ƙara sa Bili ba ta yi wata wata ba wajen ɗauke shi da mari hagu da dama, wanda sai da ya ga tauraro sun gifta mishi. Anti Aisha ta fusgo Nana da shirin ɗauke ta da mari. Fadila ta yi saurin shiga tsakaninsu. Bili ta ce, "Wallahi wannan shine na farko da na ƙarshe. Idan na sake ganin ko da wasa ka yi gigin ƙara shiga rayuwar Nana, wallahi wallahi kuma za ta wallahi sai dai hukuma ta raba mu da kai, domin Nana ba irin 'yan iskan 'yan matan nan da ka saba ɓata musu rayuwa ba ne. Ka kalle ta da kyau, ta fi ƙarfin ƙananan 'yan iska irin ka." Ƙarasawa ta yi gaban shi Fadila ta yi ta ce, "Anas Alhaji Inuwa Tafida, ko ba kai ba ne? Duk yawan 'yan matan da ka lalata wa rayuwa ba su yi maka ba, shine za ka zo wajen ƙanwarmu domin ita ma ka lalata ta, ta lalata mata rayuwa? To wallahi baka isa ba. Idan ubanka yana ɗaure maka gindi kana lalata rayuwar 'yan mata, wannan karan ka ɗauko ruwan dafa kanka. Har waye da za ka taɓa mata hijabi?" Kafin ya buɗe baki ta wanke shi da mari. Amira ce ta yo kanta da niyyar magana, kafin ta ƙaraso Anta Aisha ta ɗauke ta da tagwayen mari har biyu. Ta ce, "Ke har rashin kunyar taki ta kai haka ban sani ba? Don ubanki rama mishi zaki yi? Mara kunya, fitsararriya. Dama na daɗe ina zargin ke ce kike son ɓata min ƙanwa. Shi yasa a duk sanda zan ganki da Nana hankalina baya kwanciya, domin ke ɗin ba mutuniyar kirki ba ce. San baki da nutsuwa da kamun kai. Don haka daga yau sai yau, idan na sake ganin ki da Nana, wallahi sai na sa an kore ki daga makarantar nan na har abada. Kuma kin ji na yi rantsuwar musulmi. Sha sha sha, mara kamun kai." Anas ne ya ɗago kai, wanda idon shi ya yi jawur, ya kalle su ya ce, "Ni kuka mara akan ƙanwarku, sannan kuka ci mutunci na akan na nuna ina ƙaunarta, har da marin ƙanwata again?" Ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗe. Ina son ku bincika ku ji adadin yaran da na lalata wa rayuwa, kuma babu abin da aka sa a yi wa Anas Tafida, saboda mahaifin na ya tsaya min duk iskancin da zan yi da sa hannun shi, domin ya ce in yi komai ba komai ba ne. Don haka ni da ku mu zuba mu gani, shege ka fasa." Tas ya ji an sake ɗauke shi da mari. Waigawa ya yi don ganin mai sake marin nashi a karo na biyu. Anta Aisha ya gani tana ƙoƙarin sake sauke mishi wasu. Nafisa ta yi saurin shan gabanta ta ce, "Don Allah Sista Aisha, ƙyale shi haka. Duk maganar da yake faɗi na yi rikodin voice ɗin shi, don haka yanzu daga shi har uban nashi a hannunmu suke." Zairo ido Anas ya yi, domin yanzu ya san ya gama yawo, gashi duk ya gama tona mahaifin nashi asiri. Dama akwai kes tsakaninsu da 'yan sanda dalilin fyaɗen da yake wa 'yan mata. Dalilin wannan kes ɗin ne DPO ya ce duk sanda aka sake kawo shi da laifi makamancin haka, to ya sani allura za ta tono garma, domin kuɗi ba za su yi aiki a wannan lokacin ba. Wannan dalilin ne ya sa jikin shi ya sanyi, domin bai san za su yi rikodin voice ɗin shi ba. Kallon Anti Aisha ya yi ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, na san na yi kuskure, amma ba komai ya sa ni yin hakan ba face soyayyar da nake wa Nana, wanda ba na jin zan iya rabuwa da ita." Bili ta ce, "Ba ka jin za ka iya rabuwa da ita? To wallahi za ka ga yadda za ka ƙare, domin ba za mu bar wannan kes ɗin ya tafi a banza ba. Duk yadda za mu yi, za mu yi har 'yan mata da ka lalata wa rayuwa. Wannan karan za ka girbi abin da ka shuka." Jan hannun Amira ya yi suka bar wajen sakamakon mutanen da suka fara taruwa.
Tun da aka fara wannan abin Nana take zub da hawaye. Ta san duk wannan abin laifinta ne, domin da ta rabu da Amira tuntuni da haka bata so ma faruwa ba. Duk da ta so rabuwa da ita ɗin tunda Anti Aisha ba ta son alaƙar su, amma ƙaddara ta riga fata. Yau ta san mai raba ta da Anti Aisha sai Allah. Ganin mutane sun fara tambayar lafiya ya sa Farida jan hannun Nana suka yi hanyar motar Anti Aisha. Kafin su Anti Aisha su ƙaraso, Fadila ta ce, Nana, ina son in tambaye ki, tun yaushe kuke tare da Anas? Domin na san shi sarai ɗan akuya ne na ƙarshen zamani. Haka ita ma ƙanwar shi ɗin ba ta da kamun kai, ko kisan har zubar da ciki an yi mata. Wannan dalilin ya sa Sista Aisha ba ta son tarayya ki da ita, amma ban san me yasa kika yi kunnen uwar shegu ba Nana. Cikin kuka Nana ta ce, wallahi Anti Fadila, ba ni nake son ƙawance da Amira ba, ita ce take nace mun, kuma na yi duk ƙoƙari. Cikin kuka Nana ta ce, wallahi Anti Fadila, ba ni nake son ƙawance da Amira ba, ita ce ta nace min, kuma na yi duk wani ƙoƙari wajen ganin na fitar da ita daga rayuwata. Sannan ban san cewa 'yar iska ba ce, wai har ciki an zubar mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila ta ce, ƙwarai kuwa, ta ma fi yadda kike tunani ita da ɗan uwanta. Ƙarasowar su Anta Aisha ya sa suka yi shiru. Bili ta ce, kin dai ji duk yadda muka yi Sista Aisha, don haka mu bi komai a hankali. Na san DPO sarai, kun fi kowa sanin yadda yake ɗaukan kes da mahimmanci, saboda haka zan kira Yaya Lawan domin ya saka baki a kes ɗin wannan karan. Anas da uban shi sun zama sori, domin ba zan tsaya akan hijabi kawai ya taɓa mata ba, cewa zan yi haƙe mata ya so ya yi, saboda ta fi ɗaukan kes ɗin da mahimmanci. Anta Aisha, wace kana ganinta ka san cikin rashin ɓacin rai take, ta ce, babu damuwa sisters, na gode ƙwarai, amma ban so kuka hana ni faɗa wa Honey abin da ya faru ba. Na so mu bari ya sani. Bili ta ce, ki bar kes ɗin nan a hannuna. Wuyarta Yaya Lawan bai ga DPO ba. Ina tabbatar miki idan har Uncle Sale ya karɓi kes ɗin nan to an wuce wurin kuma, saboda yana da kes da Alhaji Tafida tun ba yanzu ba. Yanzu lokacin ɗaukar fansa ne. Anta Aisha ta ce, to shi kenan, babu damuwa, na gode ƙwarai da kulawarku. Allah ya bar zumunci. Amin amin. A yi wa kai ne. Bili ta ce, don Allah kada ki daki Nana idan kun je gida, domin ba laifinta ba ne. Murmushi mai ciwo Anta Aisha ta yi ta ce, idan ba laifinta ba ne laifin waye Bili? Idan da Nana ta rabu da Amira tuntuni ai da hakan ba ta faru ba. Wallahi kun ji na ran dafe bakinta Fadila ta yi ta ce, don Allah kada ki rantse Sista Aisha. Mun san ta yi kuskure, amma don Allah ki yi haƙuri, yarinta ne, kuma insha Allahu daga yau ba za ta sake kula Amira ba. Ni na ɗaukan miki wannan alƙawarin. Anta Aisha ta ce, wallahi Fadila, yau na kaɗu lokacin da na ga yaron nan ya fusgo wa Nana hijabi. Ji ne kamar zuciyata ta buga saboda ɓacin rai, inda na gode Allah mun ƙaro su wajen da Allah kaɗai ya san abin da zai mata, kuma duk saboda rashin jin magana ta ne. Me ya tsayar da ita a wajensu? Nafisa ta ce, ki yi haƙuri Sista Aisha, za mu yi mata faɗa. Insha Allahu yanzu yamma ta yi, ku samu ku tafi gida, kada Yaya Ahmad ya ji ku shiru. Gashi na ga sai kira ma yake yi. Bili ta ce, haka ne sista, ki yi haƙuri sai mun yi waya. Buɗe bayan motar Nana ta yi ta zauna. Waigowa Anta Aisha ta yi fuska a ɗaure ta ce, waye direban naki? Dariya Bili ta yi ta ce, ai dole ta shige baya, tsoron zama take a kusa da ke, saboda irin wannan ɗaure fuska haka, ai ko ni dole in ji tsoro. Buɗe motar Nana ta yi ta dawo gaba ta zauna, banda rawa babu abin da jikinta yake, don ta tsorata da Anta Aisha. Ta san karin nasu babu daɗi, musamman yanzu da ta san ita ce ta yi laifi. Jan motar ta yi suna ɗaga musu hannu. Tunda suka fara tafiya Nana take zubar da hawaye. Nishin kukanta ne ya isa Anta Aisha, don haka ta waigo ta ce, ki adana kukanki tukunna dai, za ki ga abin da zan miki Nana. Ba dai kin ce ba kya jin maganar da nake gaya miki ba, To shi kenan. Nana ta ce, kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi take rubuta, ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, sai a danna mana ƙararrawa. Idan kuma akwai comment, sai a yi mana ta comment box ɗinmu. Duk lokacin da sabon shirinmu ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.